Daga cikin waɗanda suka fi ɗaukar hankali akwai arin gizo a wato ba da kwangiloli a ofishin ministan na cikin gida, inda aka gina salango a sefa miliyan 40 da sauransu. Daga Maraɗi ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kotun da ake kira Cour des Comptes ce ta fitar da rahotonta na shekara-shekara da a ciki ta bankaɗo ba da kaloli da dama a wasu ma'aikatu da kamfanonin gwamnati. Rahoton ya fara da yin bayani ne kan yadda jam'iyyun siyasar ƙasar suka ƙi miƙa mata rahotanninsu na zaɓukan da suka gabata. Inda rahoton ya ce jam'iyyun siyasa huɗu kawai daga cikin 113 ne suka gabatar da nasu. Ta haka ne kuma rahoton ya ambato wasu fitattun 'yan siyasa da suka ƙi bayyana kadarorinsu kafin su hau kujerun mulki. Ta haka kuma shugaban kotun Profesa Narai ya bayyana wasu bayanan wanda rahoton ya kumsa, yana cewa:
Au titre du contrôle des opérations de l'État, la Cour a constaté
Ya ce kan abin da ya shafi bincike da sa ido kan al'amuran kuɗin gwamnati, kotun ta gano rashin kyan aiki a ɓangaren da ya shafi masu ajiyar kuɗi na gwamnati, abin da ya haifar da gibi tsakanin abin da ke shiga da abin da ke hita na shekaru masu bin juna, gazawa wajen ƙirƙirar asusun tafiyar da ma'aikatu, rashin takardun shaida, rashin sa hannu na mai sa ido kan yadda ake ba da kwangiloli, rashin mutunta ƙa'idojin ba da kwangiloli da sauransu. Daga cikin kalolin da suka ɗauki hankalin jama'a sun hada da na ofishin ministan kiwon lahiya, inda aka sai katifa ko matala ɗaya a sefa jika 416, kwatankwacin naira 400,000. Ta haka kuma rahoton ya ce ya gano a ringizo da aka yi wajen ba da kwangilolin gina rijiyoyin murtsatse guda 27 a cikin jihar Tawa na kimanin sefa biliyan 13 a cikin wani shiri na G5 Sahel. Salwanta ko batan dabon kimanin sefa biliyan 1 da miliyan 849 a hukumar da ke sa ido wajen ba da kwangilolin gwamnati ta AMRP, abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa ba za ta sabu ba.
Mu muna ganin ana muna aiki, ashe ba aiki na maza kenan gai muna ba, aljihunsu na suke ma aiki. Mantala guda yan palas jika 416, an abin da na kafe jika 10. Saboda Allah, mu muna ganin an samu na takunkumi, an ce bakin ofitar duk mai shiga sai ya shiga da takunkumi. Ashe mazaje ana sayar takunkumi da guda dala 20, maza na suna sai da shi jika 6.5. Kai, Ubangiji Allah shi ma shugaban kasa ba zama albarka, dan tsakani da Allah ya yi ƙoƙari shi binciko waɗanda suka ci kuɗin ƙasa. Kana cin kuɗin ƙasa, komi mukamin ka, da an yi bincike an kare ka ta yi. Wai ka ji dushuwa dushar guda ce 40 miliyon. Shi saboda Allah, ko inda sar zaka ce gini tana wuce 40 miliyon, balle dushar. Kai, wanda duk ya zalunci ƙasar nan tamu, Allah ya sa shugaban ƙasa ya tashi da shi, a kama mu shi, a hiddo muna haƙƙin mu.
Wannan shi ke nuna cewa babu tausayi kun babu kishin ƙasa. Don yau ƙasar Nijar da ake ɗauka tamkar wata talautacciyar ƙasa, har a samu wasu suna aikata irin wannan aiki na asha idan gwamnati ya ba su wato kwangila. Wannan rahoto na Cour des Comptes wanda ke nuna cewa dama maza sun jima suna aikata ba daidai ba, amma ina gani da iko Allah akan wannan ba sani ba sabo na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai tasiri, kuma za a hukumta dukkan wa'yansu da ke aikata ba daidai ba idan gwamnati ya ba su kwangila, saboda ko mun ga an ɗauko niyya.
A halin yanzu dai ana iya cewa hankalin 'yan ƙasar kacokam ya karkata wajen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda shine na farko da kotun ta fara miƙawa wannan sakamakon rahoton binciken na shekarar 2021. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Niger.
To, cibiyar nazari kan zaman lafiya a